Ni a matsayina na mai magana a kafafen yaɗa labarai, wanda da ni aka faro maganganun nan a kafar yaɗa labarai, Malam na Madina, ni ina goyon bayan a tsaftace harshe, domin ba abin da zai sa cin mutunci ne zai sa ka same shi in dai baka same shi a harkar mutunci ba. Saboda haka muna goyon baya a tsaftace, musamman ni inda nake ganin ma da matsala sosai a harkar social media, 'yan Facebook da 'yan TikTok su ne yanzu mutum da 'yan wayarsa ta 8,000, 7, 10 zai kafe ta ya aika saƙo na zage-zage da cin mutunci. Za ga ko abu ka kai mai kyau, sai ga wani yaro ɗan shekara 18 ko 20 ko 20 da wani abu wanda ba shi da tarihi ko na sisi a kansa, sai ga ya zunduma maka ashar. A tsananta har jami'an tsaro, wallahi ina ƙara kiransu su tsaya tsayin daka wajen tsaftace wannan harka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikin.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Ma jagoran mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Madugu ike mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ana.
Mu ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba, Abba yayi takwas.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu. Sunana Gidado Ahmad Satatima, tsohon mai baiwa gwamnan Kano shawara Dr. Abdullahi Umar Ganduje a harkar yaɗa labarai, kuma yanzu babban mataimaki na musamman a ofishin Sanata Barau Jibrin Maliya. To farko Malam na Madina, ina yi wa al'ummar APC albishir na cewar mutane irina masu hange waɗanda suka daɗe ana gwagwarmaya da su a harkar siyasa, mun tsaya mun yi dogon nazari, mun fito da tsari na wata ƙungiya mai suna APC Reorientation Group. Wannan ƙungiya mai suna APC Reorientation Group an fito da ita ne na farko mu mu san kanmu, na biyu mu san shuwagabanninmu, na uku su shuwagabanninmu su san mun san su, mun fahimce su, mu samu fahimtar juna, ma'ana mu daina tafiya a rigingine.
Amma kamar yaya shugabanni kuma su san kun san su bayan san da kuka musu, akwai wani sani ne da kuke buƙatar musu?
Eh, ai akwai sani. Idan zaka Allah da ya halicce mu me ya ce? Ka sanni kafin ka bauta mun ko? Idan yanzu zaka shiga jam'iyya, kowace jam'iyya ai tana da tsarin jadawalin kundin ta na tsarin mulki ko?
Na'am.
Wanda aka ce ka karanta ka san dokokinta da ƙa'idarta. To a yanayin da ake ciki a siyasa, Malam Namadi, ba wai abu ne na rigima ba, abu ne na mu da za mu san darajarmu da mutuncinmu da ƙimarmu da Allah ya ba mu. Idan har za a wayi gari a ce shuwagabanni za su iya haɗuwa ɗaurin aure, ta'aziyya, ka fahimta, ko su riƙa haɗa ma 'ya'yansu auratayya tsakaninsu, amma ɗan jam'iyya na ƙasa shine sarkin laifi, da yayi abu sai a ce yayi ba daidai ba. To ya kamata dole ka dawo kai nazari. An wayi gari in ka duba ko kwanan nan a nan jihar Kano na Madina, ka duba da aka yi rashe-rashe a jagororinmu na APC, na farko Abdullahi Abbas, Allah ya ji ƙan Galadiman Kano, ka duba ka ga abin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya je masa ta'aziyya, aka tafi har makabarta, yana farin ciki shi ma yana farin ciki. Kaga wannan abu ne na siyasa ba da gaba ba, abin zai baka sha'awa kuma za ka yadda cewa lalle an samu ci gaba a dimokuraɗiyya. Bayan haka akwai shugaban babban darakta na kogunan Haɗeja Jama'are, Rabi'u Suleiman Bichi, shi ma da aka yi masa rasuwa, kaga mai girma gwamnan Kano haka ya tattaki ya tafi har garin Bichi ya je masa ta'aziyya. Akwai ɗaya daga cikin 'yan majalisunmu, wato Baban Gandu, da matarsa ta rasu, Abdullahi Baban Gandu, haka mai girma gwamna ya ɗauki tawaga ya tafi ƙafa da ƙafa ya je masa ta'aziyya. Akwai ƙaramar ministanmu ta tarayyar Najeriya ta Abuja, Mariya Bunkure, da mahaifinta ita ma ya rasu, haka mai girma gwamna ya tafi ƙafa da ƙafa ya je ta'aziyya. Kai jiya jiyan nan da wan wato Murtala Sule Garo, kwamanda ɗan takarar mataimakin gwamna na zaɓen da ya shuɗe, Murtala Sule Garo, akwai yayansa Babangida Sule Garo, wanda fitaccen ɗan siyasa ne, ya yi MD na Sabon Gari, ya yi abubuwa da dama.
Allah ya masa rasuwa, nan take mai girma gwamna ya tafi ya je masa ta'aziyya. To bayan haka na Madina, akwai auratayya da dama da take shiga a tsakankanin shugabannin nan, sai abin ya burge kai, baka sha'awa.
Amma daidai wannan gaba
In ɗaurin aure ya taso, dakata, in ɗaurin aure ya taso, haka za ka ga sun haɗu, suna son junansu, suna murna, har ma haɗa 'ya'yansu aure suke.
Wai cewa zan kowa ya hana ku wannan misali a matsayin ku na magoya baya na ƙasa?
Amma ina ai dalilin da ya sa ma muka fito da ƙungiyar. Amma yau idan ɗan jama'iyya na ƙasa ya je ɗaurin aure ko ya je ta'aziyya, sai a ce ya zama baki biyu, ya zama fuska biyu, ba cikakken ɗan jama'iyya ba ne. Abin da ake so shi na ƙasa a ji yana cin mutuncin ɗan uwansa. Ka fahimta? Ni nan na taɓa zuwa wani ɗaurin aure aka ɗauko hotona. Ɗaurin aure na je aka ɗauko hotona aka kawo wani shugabana ya nuna mun, ya ce gashi an kawo mun hotonka, ka je kaza. Shi kansa ba ya nuna mun ba ne, yana ƙara nuna mun cewa lalle kuna da aiki, mutanen ku ba su fahimci siyasa ba. Ka fahimta? Saboda haka dole ne sai mun wayar da kanmu, mu da muka daɗe a ciki, ba wai a kan kanmu ba, sai mun haɗu masu ra'ayi irin namu, masu fahimta, masu son mu'amala, masu son, domin duk ko rediyo kake shiga a na Madina, kamata yayi idan ka je rediyo, kafin ka shiga ka fara duba mutuncin kanka tukunna kafin mutuncin shugabanka, domin mutuncin ka ne zai sai da nasa mutuncin.
Amma misali akwai
In ka zubar da nasa, kaga naka, in ka zubar da naka, ta ya za a yi ka sai da nasa?
ƙungiyar ku ta baya Ƙungiyar ku ta baya ta Gauta Club ana ganin ita ma tana ba da gudunmawa musamman wurin irin wannan tsaftacen. Amma kuma sai kuka ƙirƙiro wata kuka ce ta iya 'yan APC ce.
To aiki
Ta yaya za a saisaita lamarin kenan?
To aikin shine ai zan na fahimce ka na Madina. Aikin ƙungiyar Gauta Club daban, aikin APC Orientation Group daban. Ita Gauta Club ta zo ne don ta taimaka wajen haɗa zumunci na jam'iyyu kakaf da muke da su a faɗin jihar Kano. Ka fahimta? Ta haɗa zumunci, ta tsaftace harshe, wannan shine babban abin da Gauta Club ta zo yi. Ni ne kuma vice chairman har yanzu na wannan ƙungiyar Gauta Club. Wannan kuma APC Orientation Group, ni ne chairman ɗinta. Ita kuma APC Orientation Group wato ƙungiya ce ta ɗan APC. Wancan Gauta Club PDP, NNPP, LP, AD, wa duk wata jam'iyya da ake da ita a jihar Kano tana cikin Gauta Club. Amma ita APC, ai kaji sai aka ce APC Orientation Group, wato ƙungiya ce ta APC wadda za ta zaburar da kanta, ta faɗar da kanta, wato ta tabbatar da mutuncin 'ya'yanta.
Amma me hikimar ita APC kawai?
Kowa yana da dama, yana da kima, yana da mutunci, yana da daraja. Batun zaɓe daban, in lokacin zaɓe ya zo kowa ya zaɓi jam'iyyarsa, amma ba zai hana kuma a gudanar da mu'amala tare ta kima da mutunci, kamar irin shigen yadda ita kanta ƙungiya Gauta Club ta faro tun asali, tunda da ni aka fara ta, tun ma farkon kafa ta da ni aka kafa ta. Saboda haka ƙungiyar Gauta Club tana nan tana aikinta, wannan APC Orientation Group tana nan za ta ci gaba da aikin ta 44 local government. Za ta
A baya bayan nan akwai mataki da shugabannin kafafen yaɗa labaran Kano suka ɗauka na tsaida shirye-shirye kai tsaye a rediyo.
Na'am.
A musamman duba da irin kalamai da suka ce ana yi da kuma taɓa mutuncin wasu manya ko kuma abin da zai jawo jihar Kano wani abin kunya a idon duniya da sauransu.
Na'am.
A wani shiri kuke da shi ko kuma idan kuka kalli wannan ɓangare?
To wannan abu ne mai kyau, mu muna goyon baya. Kuma ita kanta ƙungiyar Gauta Club ai kamar aikinta aka yi mata, domin Gauta Club tana so ta sada zumunci kuma ta yi me, ka fahimta, ta tsaftace harshe. To kuma idan aka wayi gari sai aka ce ga gwamnati ko ɓangaren yaɗa labarai daga kwamishinan yaɗa labarai an fitar da wata sanarwa wadda za ta taimakawa ita wannan ƙungiyar, kaga kamar ƙungiyar aka taimaka. To mu kanmu na 'yan APC Orientation Group mun gamsu da wannan, domin ai abin da yake gaban mu farko jihar mu Kano, ko muna son mutuncin jihar Kano ya tsira. Kuma kar ka manta dama mafi rinjaye duk shirye-shiryen da ake yi ba kai tsaye ake yin su ba, an fi ma bawa dama kamar kan gwamna, shugaban ƙasa, kwamishina, ɗan majalisar tarayya ko sanata. Su kansu kuma suna tsoro da dama, saboda ita maganar nan da kake gani baiwa ce.
Ba kowa ne zai iya yin ta ba. Su kansu shugabannin ba su yadda su zo su yi magana kai tsaye ba, saboda magana zarar bunu in ji Bahaushe, idan ka yi ta duk abin da ya riga ya fita ya riga ya tafi, ba ka da yadda za a yi ka dawo da shi. Kuma masu iya magana sun ce da ka zame a harshe gwara ka zame a ƙafa. In ka zame a ƙafa sai ga masu dubiya har da kaji suna kawo maka, amma da ka zame a harshe, wa iyazu billahi, sai ka ji ana cewa a rataye shi ko a jefe shi. Saboda haka wannan tsari da aka fito da shi daga ofishin kwamishinan yaɗa labarai tsari ne mai kyau wanda ni ina goyon baya akan kaina, cewar yadda na daɗe na san wahalar da muke sha a harkar yaɗa labarai, ake ɗaure mu, ake zagin mu, ake mana test, ka fahimta, ba wani yanayi da ba mu shiga ba a harkar harshe ɗin nan. To sai aka ce wani kuma, kar ka manta, kullum ana ƙara ƙyanƙyasar mutane waɗanda suke ci gaba da ganin akwai waɗanda na san su ma, ina tabbatar maka Malam Madina, da ba sa yin siyasar cin mutunci, amma da suka ga masu cin mutuncin suna samun kuɗi, su ma suka ga suna so su samu kuɗi, sai suka ajiye wancan mutuncin, su ma suka tafi zagin don su samu wancan kuɗin.
Amma fa an jiyo
Domin akwai
Amma fa an jiyo wasu daga jam'iyyar ku wai suna sukan lamarin cewar wai gwamnati ake so ba za a yi wa adawa ba yasa aka bullo da wannan.
To ai fahimta fuska in ji Malam Ibrahim Khalil, ko kowa akwai irin zurfin tunaninsa. Wani yana sane zai yi ɗimauci, ka fahimta, ko ya gidadanci ya ƙi yadda ya sani. Amma wannan abun ni a matsayina na mai magana a kafafen yaɗa labarai, wanda da ni aka faro maganganun nan a kafar yaɗa labarai, Malam na Madina, ni ina goyon bayan a tsaftace harshe, domin ba abin da zai sa cin mutunci ne zai sa ka same shi in dai baka same shi a harkar mutunci ba. Saboda haka muna goyon baya a tsaftace, musamman ni inda nake ganin ma da matsala sosai a harkar social media, 'yan Facebook da 'yan TikTok su ne yanzu mutum da 'yan wayarsa ta 8,000, 7, 10 zai kafe ta ya aika saƙo na zage-zage da cin mutunci. Za ga ko abu ka kai mai kyau, sai ga wani yaro ɗan shekara 18 ko 20 ko 20 da wani abu wanda ba shi da tarihi ko na sisi a kansa, sai ga ya zunduma maka ashar. To wannan TikTok da Facebook, tun da dama a ƙa'ida ana buɗe su ne da nambar waya, duk wanda zai buɗe TikTok da nambar wayarsa ko Facebook, a tsananta har jami'an tsaro, wallahi ina ƙara kiransu su tsaya tsayin daka wajen tsaftace wannan harka. Amma to saƙona na ƙarshe, ina ƙara tabbatarwa da al'umma wannan ƙungiya da muka fito da ita mai suna APC Orientation Group za su ga rawar da za ta taka, domin a yanzu haka akwai wata ƙungiya ma a Kano ta Arewa wadda take ta APC ce grassroots, gaba ɗaya sun zo sun same mu sun ce suna so a narkar da ita saboda gamsuwa da mu da muka kafa ta, da muka fito da tunanin, domin duk wanda ya girme ka a abu ai ya fi ka tunani.
Menene saƙon ka na ƙarshe?
Saboda haka sun san za mu tsaya tsayin daka wajen ba da gudunmawa. Kuma ina tabbatar maka na Madina, ba da daɗewa ba za mu zo mu gaya maka ofis ɗinmu da komai da komai, domin muna nan muna ta neman ofis. Kuɗin da za mu kama ofis ɗin ma suna ƙasa, mun ajiye su, da mun samu za mu kama, za mu kirawo 'ya'yan jam'iyya. Lallai 'ya'yan jam'iyyar APC za su yarda cewar akwai wani tsari da ake barin su a baya na mu'amala, a kyautata mu'amala, kowa ya mu'amala da kowa. Wannan ba zai hana cin zaɓe in ya zo Malam na Madina a ci zaɓe, domin a garin nan akwai gwamnan da muka kayar shekara 8 muka yi a rediyo muna faɗan laifuffukansa, amma wane tudu wane gangare sai gashi ya miƙa hannu ya zo karɓa handin oba. Saboda mutanen Kano a waye suke tas idansu. Wannan ruɗin ka zo ka ce wani za a hana adawa, ba ka da abin da za ka faɗa ne sai cin mutunci. In kana da azanci ka iya zance, to duk saƙon da za ka aika wa al'umma za su gamsu cewar a saƙonka akwai abin da za a tsintsinta a amfana da shi ma na Madina.
Kana so ka ce har su kalaman ko da tsiya ko da tsiya ce yanzu duk kun daina.
Duk waɗannan kalaman Allah da ai ba kalamai ne waɗanda za su kawo wa mutum ci gaba ko daraja ko ɗaukaka ba, domin ai an yi su ba a ci zaɓen ba. To me ya amfanin su? Abin da ka gwada ka jaraba bai baka nasara ba, ta ya zai baka nasara gaba? Ba ta inda zai baka nasara. Saboda haka su masu kalaman ai waɗanda suka gaya wa kuma da suka je kusa da su suka mu'amalance su sun ji kunya. Mu abin da muke so, in ka ga ɗan uwanka ɗan siyasa, ɗan uwan ɗan siyasa ne, Kamar yadda ɗan jarida ɗan uwan ɗan jarida ne, ɗan kasuwa ɗan uwan ɗan kasuwa ne, mafarauci ɗan uwan mafarauci ne, direba ɗan uwan direba ne, kowa yana da abokin birminsa. Amma in an zo wajen zaɓe, kowa sai ya zaɓi jam'iyya, sai ya kasa, ya tsare, ya raka don ya tabbatar Allah ya tabbatar masa da abin da ya zaɓa.